Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd, assalamu alaikum wa barakatuh. A yan uwa, wani ta'aliki ne nake so iyo kaina. Shekaran jiya ran Juma'a mun ba da amsa tambayoyi dab da matsawar lokacin sallar Juma'a. To na ji daga cikin tambayoyin akwai inda muka samu kuskure, halin wato ɗan adam, ɗabi'a ta ɗan adam, kuskure. To wannan shine nake so in zo in gyara wannan kuskuren, ko da mutum ya ji wannan bidiyo to ga abin da an na gyara. Dama kuskure ɗabi'a ce ta ɗan adam. Kuskuren ina ji ga shi bayanin dangane da ainihin abin da shafi auren, wato inda Allah haramta mana auren wato ɗiyan matanmu, auren matan ɗiyanmu, ma'ana surukarka, mata ainihin wato ɗanka, Allah ya haramta maka aure ta. To bari mu ji inda na yi kuskure.
Ci gaban wannan, bayan Allah subhanahu ta'ala, watakila mun bai shiga wancan, bayan Allah nuna wa cewa bar mu yau da baya da baya, an gane wa raba'ibukum, in sarakuta ba ƙaramin abu shi ne aka ce malam ce idan har ya zama ka abubuwa, to babu shakka uwar ka, idan ya zama ya ka aura, to ko da ba a ainihin ba sadu ba, ko ta haramta gare. Amma in uwa ce ka aura, ita kuma in baka sadu ba, biya ta halitta gare ka. Muna fahimta ko? Gaba sai ce ya ce wa halailu abna'ikum, an haramta muku auren a halailu, bi ma'ana azwaj abna'ikum, matan diyan, matan ɗanka. Sai Allah ƙara bayanin wane ɗa ake ne. Akwai ibn al-ibn mahama nazar, akwai al-ibn al-asbi, ɗa na tsatso. Wanne ake ne anan? Sai Allah bayyana mana wani ɗa ne an haramta maka ka aure matarsa iya saka ya sake ta. Sai ce wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum, kaji an haramta muku auren ainihin matan ɗiyanku, matan ɗanka haramun ne bayan ya sake ta ka aure ta, ko kuma Allah ya bincika ka aure ta. Wani ɗa ne? Alladhina min aslabikum, ya'yan nan naku na tsatsan ku. Ka ko wajen malaman gado akwai ibn sul, akwai ibn al-ibn, akwai ɗa na tsatso, sannan akwai ɗan ɗa jika. To nan ba shi ake ne. Allah sai dai tayi yace allazina min aslabikum, ɗayan ku na tsatson, idan ka saki mata ɗanka na tsatso ko ya mutu ya barta, haramun ne ka aure. Amma da wanda ba nan ba, in jika ne ko jika ko jika jika ko wane da duka ya halitta cikin su, wanda suke mata ko ya mutu bar mata ka aure.
Yau to shine
wannan aya allazina min
Masha Allah, to shine mahallin shahid na ta'aliki na gyaran da nake so yi ma kaina. Kuskure ne wannan. Kun ga na karanto ƙarshen wannan ayar da Allah subhanahu wataala ce wa halailu abnaikum, Allah ya haramta muku auren wato halailu abnaikum, matan ɗiyanku, ma'ana matar ɗanka haramun ne in ya sake matarsa ka aura ko kuma bayan ya mutu. Allazina min aslabikum, wa'annan ɗiyan naku na tsatsonku, ma'ana ɗanka na tsatso wanda ka haifa, matar shi ta haramta gare ka ko yana dare ko baya dare, ya sake ta ko ya sake ta ka aura, ko kuma ko da ainihin ya ɗaura aure ne a kanta ko ba a kata ba, ai duhuli ba, ta haramta a gare ka. To kun ga nan anan na tsaya bayanin malaman gado da suka bambanta tsakanin ainihin suka kawo bambancin ibnul ibn da kuma ibn sulb, ɗan tsatso da kuma ɗan ɗa. Kuskuren da na samu anan shine sai na bambanta. Ana fahimtar ku? Alhaƙiƙa na yi kuskure a nan, saboda abin da ya shafi sarakuta ko haramci, yanda ainihin wato ɗa matar shi, matar uban shi ba ta halitta gare shi, haka matar uban ubansa, ma'ana matar kakansa. Haka ci ma ainihin wato ɗa matar shi ba ta halitta idan ya sake ta babansa ya aure ta. An gane ko? Haka kaka baya halitta a lokacin da jikan shi ya saki matarsa, shi jikan nashi ya aure ta. Ko da ainihin shi jikan ya ɗaura aure ne kawai sai kuma ya fasa ya saki wannan matar, to har abada ta halitta haramta ga ubansa da kuma uban ubansa mahama ala, ko da uban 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 ubansa ne bai iya aurenta. Wannan shine kuskuren da na samu, inda ban saurari kaina ban iya gane na yi kuskure, ko ba haka ba. A taƙaice in uwan musulmi, kun ga shine ɗabi'a ta malamai magabata.
So da yawa malamin in yayi kuskure, in Allah ya taimaka masa ya koma yana binciken abin da ya faɗa, in yayi daidai ci karo da kuskurensa, yana da kyawu, abun sha'awa ne ya dawo shi ya gyara ma kansa kuskurensa. Idan za mu duba Allah subhanahu ta'ala, wanda malamai suka ce a nan maganar da ake da Allah subhanahu ta'ala ce wa halailu abana'ikum alladhina min aslabikum, alladhina min aslabikum, wannan ƴaƴan naku na tsatsatsanku an haramta muku auren matansu. Suka ce a'a, abun da yasa don a bambanta ibn tabanni, ɗan riƙo, ɗan nan fa adapte, kamar ɗan riƙo ko da ɗan ƙananka ne ko ɗan wanka ne ko ɗan ƙaunarka ko ɗan yakka, ba shi ake nuhi a nan ba. An gane ko? Ma'ana kana iya ka aure ɗan riƙo, oho, ɗan riƙon nan naka ɗan ƙaunanka ne ko ɗan wanka ne, ba na kana iya ka aure matarsa iya saki. Ɗan ƙaninka ne, ɗan wanka ne, ɗan ƙaunarka ne, ɗan yayarka ne, duk wa'innan da abun da ya yi ƙasansu in sun ka saki mata kana iya ka aura. Malamai suka ce a nan an bambanta ne saboda tsakanin ainihin akce allazina min aslabikum, a bambanta tsakanin abu na tabanni, ƴaƴan riƙo. Saboda lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta ma ainihin annabi auren Zainab, matar ainihin wato Zaid bin Harisa, abin ya ba mutane mamaki, saboda annabi kamar ya yi tabanni da Zaid, ya riƙe shi kamar gashi na farko dai bawan sai ne, kuma gashi ya koma matsayin kamar ɗa gare sa. Har mutane suna ganin shi annabi ba shi riƙe shi ɗa ba, a mutane suna ganin suna ta Zaid bin Muhammad, haka suka ɗauke shi. Har sai da Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yana cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zama ɗaya daga uban ɗaya daga cikin ainihin wato ƴaƴanku ba, ma'ana bai zama ɗaya daga cikin wato uban ɗaya daga cikin mazaizanku, ma'ana bai zama uban ɗaya daga cikin ku ba, ba uban kowa ba ne, bai da wani ɗa namiji wanda yake raye. Walakin rasulullahi, sai dai shi manzon Allah ne, wa khataman nabiyina, kuma shine cikakkun annabawa. Kaga wannan sai yasa a don a nuna mana cewa ashe auren matar ɗan riƙo, ɗan riƙon nan ainihin wato baka haɗa komai da shi ne ba, kawai ka riƙe shi a matsayin tausayi ya girma gare ka, ko in yayi aure babu shakka matar shi in ya rabu da ita ta halitta ka aure ta, ko Allah mai cikawa matar shi ya halitta ka aure ta. An gane ko? Ma'ana shine bambancin wannan wallazina wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum, an halitta muku, an haramta muku auren matan ɗiyanku na tsatsonku. To na tsatso malamai suka ce a nan ya abna'ul ibn sun shigo a nan mahama nazalu, kenan tun daga ɗanka na tsatso har ɗan ɗanka ko ɗan ɗiyarka, an gane, duk sun shigo daga cikin wanda aka haramta muku auren matansu. Kuma haramtawa ta har abada, har abada ba za ka auri matar shi ba, shi wannan jikan naka, oho, ɗan ɗiyarka ne ko ɗan ɗanka ne. Ɓangaren gado ne shi ɗan ɗiyarka baya da gado gare ka, amma ɓangaren dangantaka ta abin da shahi wato haramcin ka auri matar shi bayan mutuwar shi ko kuma bayan ya sake ta, wannan yana nan kamar yadda aka haramta maka auri matar ɗanka bayan mutuwarsa ko bayan ya sake ta. Wannan shine ta'aliƙin da na so in yi, saboda can aya ta sama da Allah subhanahu wa ta'ala ke nuna mana cewa wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salafa innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabilan. Kar ku aure matan da iyayenku suka aura, babanninku suka riga suka aura. Anan ya shafi ainihin uba wal jadd mahama ala, ya shafi auren matar uba haramun ne, ko matar kaka, kakan nan ko kakan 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 kaka ne, mahama ala, duk yanda ya sama ba haramun ne ka auri matarsa. An gane ko? Allah ce to wannan ya kasance alfasha ce, ko kuma hanyar da mutum zai bi ya auri matar ubansa ko matar kakansa, wannan hanyar ta yi muni. A taƙaice kenan wannan shine ta'aliƙin da wato ni dawo domin yi ma kaina. Na gode ma Allah subhanahu ta'ala da yasa in na yi wa'azi ko kuma na ba da amsa tambayoyi nake bi su da saurare, saboda halin ɗan adam ina iya yin kuskure, ban sani ba, in ba da amsa ba daidai ba, sai abin ya bayyana gare ni ga abun da a daidai. Kaga wannan shi ke bani damar in dawo in gyara ma kaina kafin wani ɗan uwa ya turo min cewa ai malam wuri kaza kun ba da fatawa da kuskure, kenan ni ko na riga na saurara inda na yi kuskure, sai in dawo ba girman kai in gyara ma kaina. A taƙaice kuskure ne mutum ya aure ainihin Matar jikan shi, jikan nashi, ko da jikan jika ne. Oho, bayan ya sake ta ne ko bayan ya mutu. Ba abin haramun ne, ma'ana Allah ya haramta mana, kamar yadda Allah ya haramta musu su ma jikokin namu su aure ainihin matanmu bayan mutuwa ko bayan saki. Wannan shine a taƙaice. Allah ya gafarta mini, Allah shi mana rahama gaba ɗaya da ni da ku da masu saurare gaba ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.